Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Matsatsibi na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata, idan dai ba ku manta ba, Sarki Bahalal Lafos ya tura wani bafadansa Jambo ya je ya dubo masa adadin waɗannan dakaru da ke bayan garinsa. Ba tare da gardama ba, ya figi doki ya tafi domin ya aiwatar da umarnin sarki. Kuma a halin yanzu ya dawo fada tare da sakamako. Sarki Bahalallafos ya dubi Jambo ya ce, menene adadin waɗannan dakaru? Da muka dakata a wancan shirin kuma za mu ci gaba. Sai ka da baki ya ci gaba da cewa, ya sarkin sarakuna, ai gaba ɗayansu ba za su wuce mutum 10,000 da ɗuriya ba. Domin kuwa shi shugaban tawagar tasu wani matashi ne da bai wuce shekaru 20 a duniya ba. Na ji suna kiransa da suna Nazmir. Sai kuma waɗansu mutum shida waɗanda su kaɗai ne suke da cikar sura da kuma jarumtaka. Ko da jin wannan batu sai sarki ya bushe da wata mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, maza a rubuta masa takardar radi a kai wannan mara kunyan jarumin, kuma a shirya mayaƙa 100,000 su je su mayar da su abincin tsutsa. Nan da nan ku aka cika umarnin sarki, fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da takardar radi ta iske su jarumi Nazmir, sai suka cika da tsantsar baƙin ciki, domin kwata-kwata ba sa so a zubar da jini mai yawa. Cikin matuƙar damuwa Nazmir ya dubi Huzaif ya ce, kai can wannan sarki, amma fa ya gurguwa shawara wacce zai yi nadama nan gaba. Huzaif ya kaɗa baki tare da cewa, ƙwarai kuwa, amma fa kuma ni ya burge ni domin abin da ya shi ne daidai. Ko da jin wannan batu sai Sharahil ce, haba abokina, saboda me zaka faɗa haka? Ya ce, idan kai sarki ne zaka so ka ga ana zubar da ɗimbin jinin talakanka kuma a rushe ƙasarsa, a yi maka kisan gilla? Huzaif ya kalle shi ce, ba zan so haka ta faru ba, amma ina so ka kaddara cewa kai ne wannan sarki da zamu yaƙa. Kana da ƙarfin mulki da mayaƙa. Rana ɗaya a zo a ce za a raba ka da rayuwarka da kuma ‘'yarka guda ɗaya tilo wadda kake matuƙar so. Shin za ka yi yunƙurin kare kanka ko ƙyalewa za ka yi? Sharhili ya shiru ya kasa ba da amsa. Ba zato ba tsammani sai suka ga idanuwan jarumi Nazmir ya ciko da ƙwallon. Ko daga nan haka sai Bardil ya taso daga inda yake zaune ya zo gab da jarumi Nazmir. Ya dawo ka faɗa sai yana mai cewa, haba abokina, me yasa kake da tausayi mai yawa haka? Kaga ka kasance cikakken jarumi mai ragargazan maza, ka saba tsinke kawunan mutane, kuma ka saba raba kai da gangan jikinta. Ka tuna fa kai ne mai fusge sassan jikin bil'adama da ƙarfin dantse yayin da kai mummunar fusata. Nazmir ya share ƙwallon da ke fitowa daga cikin idanunsa, sannan ya ce, abokina, ina so ka sani cewa fushina ya fi tabbata akan azzalumai. Wannan sarki da aka turo mu domin mu ruguza farin cikinsa, sannan mu raba shi da rayuwarsa da ‘'yarsa, ba azzalumi ba ne. Ni kam ina jin kunyar zaluntan wanda bai zalunce ni ba. Bardil ya ajiye zuciya sannan ya ce, na san da haka, amma ina so ka sani cewa babu yadda za mu yi. Dole ne mu cika umarnin sarkinmu, tunda idan muka ƙi tamkar mun salwantar da rayukanmu ne, domin hukuncin kisa ne zai tabbata a gare mu. Ya kai abokina, ka tunawa da iyayenmu da kuma 'yan uwanmu waɗanda muka baro can gida suna fuskantar kunci da kuma baƙin cikin rabuwa da mu. Tabbas har yanzu suna cikin begenmu dare da rana, ba kuma za su daina ba har sai sun ga mun komo gida lafiya. Ai ko don saboda su dole ne mu tsare rayukanmu, mu cika umarnin sarkinmu. Daga wannan jawabi ne gaba ɗayan su jikinsu ya sanyi, kowa ya tuna da danginsa da kuma gida da sanadiyar da ta sa suka baro gidan. Sai gaba ɗayan su suka shiga zubar da hawaye. Cikin ƙarfin hali jarumi Nazmir ya duba abokansa, sannan ya duba dakarun nan su 10,000, ya ce kowa ya kasance cikin shiri, gobe za mu farwa mutanen garin nan, ko da ba su zo ba dole ne mu tunkare su. Washe gari tun da safiya su jarumi Nazmir tun kafin su aiwatar da nufinsu suka ga an buɗe ƙofar birnin Mazos. Sai ga rundunar mayaƙa ta fara fitowa sahu-sahu suna ta jeruwa. Ko da suka gama jeruwa, su Nazmir suka ga yawan dakarun sai zuciyoyinsu suka karya. Huzaif ya matso kusa da jarumi Nazmir ya ce, kai, anya ku za mu iya wannan yaƙin? Dubi fa yawan dakarun nan ka gani. Na rantse da darajar mahaifina sun ninka namu sau 10. Nazmir ya dubi Huzaif ya daka masa tsawa, sannan ya ce, haba, kada ka zama rago mana, ya kamata ka zama mai dakakken zuciya. Ina so ka sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji ce. In dai muka daure za mu iya gamawa da waɗannan dakarun nan da cikin sa'o'i 5. Kafin wani ya ƙara cewa komai, Tuni jarumi Nazmir ya kukan kura, ya sakarwa dokinsa linzami. Dokin kwa sai ya nufi tawagar sarki a sukwane cikin mugun gudu. Ko daga nan haka sai Huzaib, Rahul, Bagwan, Huzub, Iklam da Bardil su ma suka sakarwa nasu dawakan linzami suka bi bayansa, suna ta ƙoƙarin riskarsa kafin ya ƙarasa cikin abokan gaba. Ba don komai ba, don kada su yi masa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi su halaka shi. Nan da nan jarumi Nazmir ya ba su rata mai yawan gaske. Kafin ka ce wani abu, ai tuni ya kutsa cikin baradan sarki Bahalulufus, ya hausa da sara da suka babu sassauci. Su kuma sai suka yanyame shi kamar an sa kyanwa guda ɗaya a tsakiyar karnuka dubu. Sai dai wannan kyanwar ta zame waɗannan karnuka alaƙaƙai, domin ko sun gaza cin mata. Duk inda jarumi Nazmir ya kai sara, sai dai kaga kawuna suna zubewa ƙasa. Haka kuma duk inda ya darfafa, sai dai kawai kaga ana ba shi hanya. Kafin abokansa su ƙaraso, tuni jarumi Nazmir ya yi wannan runduna mummunan ɓarna. Ai kuwa sa'ad da suka ƙaraso, sai guri ya ƙara hautsinewa, mummunan yaƙi ya rincaɓe, banda ƙarajin mazaje da kuma karafkiyar takubba babu abin da kake ji. Jini ko ya dinga fantsama, kai ka ce daga sama ake feso shi. Kafin dakarun nan guda 10,000 su iso, ai tuni an gama da dakarun sarki Bahalulufus su 100,000 gaba ɗayansu, babu wanda ya rayu. Tuni sun zama gawa. Ana gamawa da su ne aka ga Huzaib ya dafa ƙirjinsa, yana mai sunkuyar da kansa ƙasa cikin yanayin jiri. Kafin wani daga cikinsu ya ƙaraso gare shi, tuni ya faɗi ƙasa. Ko daga nan haka sai jarumi Nazmir ya ƙwala ihu mai firgitarwa, ya ruga inda yake, ya tashe shi, ya zaunar da shi, sannan ya ɗora kansa akan cinyarsa. Sai ga jini yana bulbulowa daga ƙirjinsa. Cikin ɗimaucewa Nazmir ya yago rigarsa ya toshe ƙirjin, yana mai cewa, abokina, ka tashi mu je in kai ka tanti in sa maka magani, lalle za ka samu lafiya. A wannan lokacin ne su Rahal suka ƙaraso gabansu cikin tsananin tashin hankali da kuma matuƙar damuwa. Cikin ƙarfin hali Huzaib ya riƙe hannun Nazmir, idanuwansa na limshewa, sannan ya ce, ya kai abokina, ka gafarce ni, ba zan iya tashi ba, kuma kada ka ɓata lokacinka a banza wajen yi min magani. Ni tawa ta ƙare fa, domin mutuwa zan yi, da haka ina so ka yi haƙuri da rashina. Idan ka samu ikon komawa gida, ka sanar da mahaifina cewa ga yadda tawa ta kasance, don haka ya rungumi ƙaddarar rashin cika masa alƙawari da na yi. Alƙawarin da ne da na ce zan zo masa da surka, lalle ka yi masa wannan bayani. Amana ce na baka. Ko da jin haka sai Nazmir ya fashe da kuka, yana mai cewa, na karɓi amanarka, kuma tabbas zan danƙa ta a hannun mahaifinka. Rufe bakinsa ke da wuya, idanun Huzaib suka kafe, ko ina jikinsa ma ya sandare. Sa'ilin na ya daina motsi, kawai sai su ma suka durƙushe gaban gawarsa suna masu rushewa da matsanancin kuka. Wannan shine abin da ya faru da su jarumi Nazmir da kuma dakarun sarki Bahal Fafos su guda 100,000 bayan an fafata bakin gumurzun yaƙi a cikin 'yan daƙiƙu. A bayan birnin Marus kuwa, sarki Bahal Fafos yana tare da matarsa Munniya, wato mahaifiyar Luziya, suna hira cikin nishaɗi a turakarsa. Sai ga gimbiya Luzayya ta faɗo cikin wannan turakar a cikin yanayin tashin hankali. Ko da ganin ta sai sarki ya miƙe zumbur ya tare ta, yana mai cewa, ya ke rabin jikina, me ya faru kika zo gare mu cikin siffa marar daɗin gani haka? Luzayya ta ajiye zuciya sannan ta ce, ya kai abana, ga ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar gari can ya zo da wani mummunan labari cewa dakarun da ka tura guda 100,000 domin su yaƙi maƙiyanmu mutum bakwai kacal sun gama da su cikin ƙanƙanin lokaci. Shi ma cikin tsananin firgici ya saki Luzayya ya ja da baya, yana mai cewa, wannan wacce irin magana banza ce kike faɗa min? Ya zaya a ce mutum bakwai kacal sun kashe mutum 100,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wanda bai wuce sa'a biyu ba? Ai ko da mutum bakwai na aljanu ne, aikin ya fi ƙarfinsu. Ya kai abba na, wannan labarin fa ba ƙarya ba ne, domin ni ɗin nan da kake gani ganau ce ba jiyau ba, da idona na ga abin da ya faru. Cikin sauri da kuma ruɗewa sarki Bahalul Fafos ya ɗauki rawaninsa ya tuma aka, sannan ya fita da sauri sauri gudu gudu. Yana zuwa ƙofar fada ya ga gaba ɗayan majalisar satse sun yi tsuru-tsuru suna tattauna wannan al'amari. Ko tsayawa a gabansu bai yi ba, ya sa aka kawo masa doki ya hau. Ya nufi ƙofar fita gari cikin hanzari, su ma 'yan majalisa suka hau suka bi bayansa. Da zuwa wurin suka ga jaruman nan nasu guda 100,000 a zuba fulula a ƙasa.
Wajen koya malale da jini, abin babu kyan gani. A lokacin su jarumi Nazmir sun koma cikin tantinsu. Nan da nan zuciyar sarki ta hauta farfasa. Kawai sai ya duba wazirinsa yana mai cewa, menene abin yi yanzu? Waziri ya kaɗa baki yana mai cewa, ranka daɗe, babu abin yi face gobe ma a turo wasu dakarun kimanin 300,000. A yi hakan shine abin da sarki ya faɗa. Sannan ya kaɗa linzamin dokinsa ya juya da baya ya nufi cikin gari a sukwane. Su ma 'yan majalisa suka kaɗo linzamin dokunansu suka biyo bayansa. A wannan rana dai su jarumi Nazmir sun sha kuka mai yawa. Gashi dai cewa sun samu nasarar yaƙi, amma saboda rashin abokinsu kuma amininsu da suka taso tun suna ƙuruciya, sai ya zama na cewa suna cikin mugun baƙin ciki wanda ba zai misaltu ba. Har aka haƙa rami aka birne Huzaif, ba su daina kuka ba. Bayan an binne shi sai jarumi Nazmir ya ɗauki takobinsa ya sumbace ta, sannan ya sa ta a cikin kayansa. Daga nan ya koma gefe ya zauna shi kaɗai yana tuno irin abubuwan da suka faru a baya can tsakaninsa da Huzaif tun suna ƙananan yara. Kawai sai ya fashe da kuka. Sharhil Bagwan, Iklam da kuma Bardil sai suka taso daga inda suke, suka ƙaraso suka rungume Nazmir suna masu taya shi wannan kukan. Nazmir ya buɗe baki cikin murya kuka ya ce, mu bakwai ne, gashi yanzu mun zama mu shida. Haba mutuwa, ya za ki raba mu da masoyinmu? Me zai hana ki ɗauke mu gabaki ɗaya a lokaci guda don mu huta da baƙin cikin rabuwa da junanmu? Sa'ad da Bardil ya ji jarumi Nazmir na irin wannan zantuttuka, sai ya shiga rarrashinsa yana mai bashi baki game da ƙarfafa masa gwiwa. Yana tsoron kada begen Huzaif ya jefa shi cikin zautuwa. Haka dai suka ci gaba da kuka da baƙin ciki har dare ya tsala sosai, ba su rintsa ba. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Kashe gari tun kafin alfijir ya keto suka fara jin hayaniyar dawakai a can ƙofar gari. Cikin hanzari suna Zamir suka miƙe suka hau dawakansu cikin shirin yaƙi suka fito ƙofar gari. Da zuwa kuwa suka iske gabaki ɗaya an kwashe waɗannan gawarwakin jiya. Ɗaya suke a kan dawakai, dakaru su 300,000 ne cikin mugun shirin yaƙi. Shi kansa jarumi Nazmir sai da zuciyarsa ta buga. Ya duba abokanansa guda biyar, ya kuma dubi dakarunsa masu taimaka masa guda 10,000. Ya ce, yau fa abin na yi ne, maza mu afka musu, muga abin da hali zai yi kafin nan da faɗuwar rana. Ai nan take kowa ya saki linzamin dokinsa, ƙura ta turnike ta tashi sama. Dawakan suka yi ƙaimi kai ka ce tseren doki suke yi. Nan fa suka nufi ƙofar gari a guje. Ko da mayaƙan sarki suka ga waɗannan tsirarin dakaru sun taso musu haikan, sai su ma suka taso musu da gudu. Suka nufo su gadan-gadan, sai aka gama a tsakiya. Gamuwar kuwa ta zama mummuna, domin ta fi gaban karan batta. Turnuku ne da rugun tsimi ba a magana, sai dai kawai a kira shi da annoba. Domin buɗe kasuwar asarar rayuka aka yi. Tabbas wannan rana Nazmir da abokansa guda biyar sun nuna tsantsar jaruntaka da juriya da sanin makama, watakila saboda fushin rasa abokinsu ne da suka yi. Shi ne yasa suka zage iya ƙarfinsu suka yi ta ragargazar maza. Idan ka ga yadda suke ragargazar dakarun sarki Bahalfabos, sai ka zaton ko ba mutane suke ragargaza ba. A ƙwayayen kaji ne kawai. Sai dai ka rinka jin ƙarar fashewar kawunan bil'adama, ji kake tus raƙaƙas dam. Sai da aka kwana aka wuni ana ɗauki ba daɗi, sannan aka gama da waɗannan mayaƙan na sarki Bahalfabos. Ana gama da su ne jarumi Nazmir ya shiga dube-dube don ya tabbatar da lafiyar abokansa. Cikin sa'a kwa sai gaba ɗayansu ya gansu tsaye, amma duk sun samu munanan raunuka jikinsu, sai dai babu wani wanda rauninsa yake da wata fargaba. Kowa ka duba sai dai ka ga gaba ɗaya jikinsa ya rufe da jini kawai. Dakarun nan 10,000 kuwa masu taimaka su Nazmir yanzu sun dawo su 300 kacal, wato an kashe 9,700 kenan. Jarumi Nazmir ya tara abokansa gaba ɗaya ya fara duba raunukan jikinsu gami da sa musu magani. Ko da ya zo kan Sharhil sai ya ji gumi yana tsatsawa daga jikinsa, yana kuma mai cije labbansa, alamun yana cikin jin raɗaɗin ciwo. Nan take hankalin Nazmir ya tashi, ya ci gaba da duba ko ina a jikinsa. Kawai sai ya ga ashe wani suka aka yi masa da mashi a ƙasan cibiyarsa, jini kuma yana zubowa daga wajen. Nazmir ya rusa ihu, ya sauri ya sa masa magani a wajen. Sharhil ya kama wuyan Nazmir ya ce, ya kai abokina, kar ka damu, tabbas zan rayu ba zan mutu ba. Kawai sai suka ga ya miƙe tsaye kyam kan digadigansa cikin farin ciki. Suka kama hanya suka tafi da shi cikin tanti, sannan aka zaunar da shi.
Sai da aka samu kusan rabin sa'a ana hira da shi, tamkar babu wani rauni a jikinsa, domin har ana wasa da dariya da shi. Daga can sai Sharhil ya ce, "Ni fa ƙishirwa nake ji." Ko da faɗa haka sai Bakwan ya miƙe tsaye zumbur ya je domin ya kawo masa ruwa. Haka aka ci gaba da hira da shi, amma a wannan karan Sharhil ya daina buɗe baki ya magana. Ashe ciwon jikinsa ne ke nukurkusarsa. Don kada su Nazmir su gane halin da yake ciki ne ya sa shi yin shiru. Jim kaɗan sai ga Bakwan ya dawo, hannunsa ɗauke da wani ƙoƙo mai ɗauke da ruwa a ciki. Ko da ya miƙa masa ruwan sai ya ga bai miƙo hannunsa ya karɓa ba. Kawai sai suka ɗaga ido suna masu kallonsa, sai gani suka yi idanuwansa sun kakkafe kuma baya motsi. Cikin tsananin firgici Nazmir ya girgiza shi, amma ko motsi bai yi ba. Nan take ma gangar jikinsa ta langaɓe ta ƙasa. Lokaci guda suka rusa uban ihu su duka, tare da fashewa da matsanancin kuka. Hakan ya sa ragowar tsirarin dakarun nan suka rogo zuwa cikin tantin domin ganin me yake faruwa, tare da makamansu tsirara, domin a zatansu ko makiya ne suka kawo musu harin su mami. Da zuwa suka iske ashe jarumi Sharhil ne ya mutu. Bakin cikin da su Nazmir suka yi a wannan karan har ya wuce wanda suka yi a mutuwar jarumi Huzai, domin sai da gaba ɗayansu suka ɗebi makamai suka nufi hanyar ƙofar birnin Mahzul da niyyar ɗaukar fansa. Da kyar waɗannan tsirarin dakaru suka lallashe su suka haƙura. Kuka kwatin suna zubar da hawaye, har sai da hawayen nasu suka kusa ƙarewa. Idanuwansu suka kumbura, suka yi sintin. Duk wanda ya gansa a wannan lokaci dole ne ya tausaya musu. An gina kabarin Sharhila a kusa da na Huzaif, aka binne shi. Bayan haka sai jarumi Nazmir ya kalli su Bakwan ya ce, "Ya ku abokaina, yanzu dai kun ga sauran mu biyar kacal a maimakon mu bakwai. Shin haka za mu ci gaba da binne junanmu ɗaya bayan ɗaya? Ya zama dole fa mu yi wa tufkan nan hanci, mu kawo ƙarshen yaƙin nan." Iklam ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Hanya ɗaya kawai da za mu bi domin a kawo ƙarshen wannan yaƙi ita ce, sai dai mu je mu ɓalle ƙofar garin nan da ƙarfin tsiya, mu kuma banka ciki mai kan uwa da wabi, har mu kai ga gidan sarki mu sare kansa, sannan mu kama 'yar tasa mu tafi da ita birninmu." Nazmir ya kalle shi yana mai cewa, "A'a, wannan ba shawara wace wadda za ta kai mu gaci. Ku sani cewa fa ba mu san sirrin garin nan ba. Idan muka ce za mu shige shi kai tsaye, za mu iya faɗa cikin tarkon maƙiya wanda ba lalle ne mu iya fita ba. Ni ina ganin wannan yaƙin da muka yi musu mummunan ɓarna. Babu mamaki su tsorata su ba mu abin da muka zo nema domin mu tafi da shi salin alin. Dalili saboda rai bi kacal, ba lalle ba ne su yadda mu ci gaba da ɓarnatan musu da jama'a ba." Sa'ad da ya zo daidai na azancensa sai jarumi Nazmir ya dubi ragowar dakarunsa ya ce, "Ku fa kuna da abin cewa?" Gaba ɗayan zo suka kada baki suka ce, "Mun yarda da wannan shawara da aka kawo." Kashe gari ihun mazaje ne ya sa su Nazmir miƙewa babu cikakken nutsuwa. Cikin hanzari suka hau da kansu suka nufi ƙofar gari. Tun daga nesa suka dinga hango gungun dakarun yaƙi waɗanda adadinsu ya ninka na jiya sau 10. Banda tsinin mazu da kaifin takuba babu abin da kake gani, sai kuma tilin kibo da baka. Jarumi Nazmir ya ja dokinsa ya tsaya cak, su ma abokan tafiyar tasa suka tsaya cak a bayansa. Nazmir ya dubi abokanansa guda biyar, sannan ya dubi ragowar tsirarin dakarunsa guda 300 kacal, ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Gaba ɗaya mu 300 ne da biyar kenan." Sannan ya ce, "Mu 300 ne da biyar za mu tunkari mutum kusan 600,000. Ba na sa ran wannan karan gaba ɗayan mu za mu tsira da rayukanmu. Amma ku sani cewa babu gudu babu ja da baya. Don haka ina mai ƙarfafa zuciyoyinku da mu cire tsoro da kuma fargaba, ko wahala ko mutuwa. Lalle za mu yi nasara, ko da ku ba mu yi nasara ba, to lalle za mu yi musu gagarumar ɓarna. Idan mun yi nasara mun kafa iyayenmu da danginmu tubalan sabuwar rayuwar duniya. Idan kuma muka faɗi to lallai mun ruguza zuri'anmu, kuma za a manta da tarihinmu a doron ƙasa. Nazmir na faɗin haka sai Bakwan, Yusuf, Iklan, Bakwan suka ji kamar an cire musu tsoro daga cikin zukatansu. Wani sabon ƙarfi ne ya shige su irin wanda ba su taɓa jinsa ba a rayuwarsu. Zuciyoyinsu suka ƙeƙashe, ya zama na cewa ba sa shakkar komai a tare da su. Kafin jarumi Nazmir ya wani motsi, tuni sun sakarwa dokunan su linzami sun nufi ƙofar birnin Mahzul cikin gaggawa kuwa. Nazmir da sauran 'yan tsirarin dakarun nan guda 300 su ma suka rufa musu baya. Ohoho, a wannan rana dai sai da su jarumi Nazmir suka zamo tamkar ifiritai a cikin tsakiyar bil'adama, domin kamar masu sassabe a gona haka suka kasance. In ban da girbi da share kawunan bil'adama babu abin da suke a cikin wannan fili.
Cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, idan aka harbo musu kibiyoyi, komai yawansu sai dai kaga suna karkaɗe su, suna ta zubewa ƙasa. In kuwa suka kai suka, sai dai kaga lokaci guda sun burma mutum uku ƙirji. A wannan yaƙi ne Sarki Bahalfafos tare da 'yan majalisarsa suka zo suka hau kan ganuwar gari, suka tsaya suna ganin abin da yake wakana a filin yaƙi. Sai da aka kwana uku ana wannan ƙazamar fafatawa, ya zama da cewa an yi fata-fata da mutanen Bahalfafos. A lokacin ne sarki ya hango fuskar jarumi Nazmir, sai nan take ya tuna da fuskar mahaifinsa, wato Sarki Halufa. Nan take ya tuna lokacin da Halufa ya fitar da shi daga cikin kurkuku, hankalinsa kuma sai dugunzuma. Zufa ta tsatsafo masa, ya sako da kan wannan ganuwa a guje, ya hau dokinsa ya nufi ƙofar gari. Da zuwa ya daka masu tsaron ƙofa tsawa, suka buɗe masa ƙofa, jikinsa yana rawa. Nan da na ya kwana dokinsa ya nufi inda su jarumi Nazmir suke wannan gumurzun. A lokacin saura tsiraran barade kawai a filin. Ko da aka hangi sarki tafe akan doki, sai kowa ya tsaya cak, aka daina wannan yaƙi, aka kuma zuba masa idanu cike da mamaki. Yayin da Sarki Bahalul Fafos ya zo gaban jarumi Nazmir, sai Jatunga ya tsaya, ya sako daga bisa dokinsa, hannunsa babu komai ko ɗaya, kawai sai durƙusa a gaban jarumi Nazmir bisa gwiwoyinsa, ya ce, ya kai wannan jarumi, ina son kai sani cewa na sallama maka kaina da kuma 'yata a gare ka. Ina mai umartar ka da kai maza ka sare kaina, ka kai wa sarkinku kamar yadda ya umarci ku yi. Amma ina son kai min wata alfarma guda ɗaya jal. Cikin sanyin jiki da sanyin murya jarumi Nazmir ya ce, wacce irin alfarma kake son ne maka? Ina son idan ka koma ƙasar ku ka fara kaiwa mahaifinka kaina, ka faɗa musu cewa ni Sarki Bahalfafos na sallama rayuwata domin taka. Da jin wannan batu sai mamaki kama jarumi Nazmir, ya ce, ya kai wannan sarki, ban gane manufarka ba. Sai ya kaɗa baki tare da cewa, ya kai gwarzon jarumi, kai sani cewa kamar shekaru 20 baya mahaifinka ya taɓa zuwa nan ƙasata, ya kuma kama ni da ƙarfin tsiya, ya kai ni kurkukun sarkinku, ya kulle ni. Amma da ya ji cewa sarkinku ya ce dole sai ya kashe ni, sai ya je kurkukun cikin dare, ya tarwatsa masu gadi, ya kuɓutar da ni. Yayin da na tambaye shi dalilin da ya sa ya kuɓutar da ni, sai ya ce saboda ya san cewa ina da kyakkyawar ya guda ɗaya wacce nake matuƙar ƙauna, kuma ita ma yarinyar ta shaƙu da ni ainihin. Saboda haka ba zai yarda ya zama silar raba soyayyar ɗa da mahaifinta ba, domin shi ma yana da ɗa wanda baya son ya zama maraya. Ka sani cewa har yanzu ba ku kashe kaso 1 daga cikin 100 na yawan mayaƙana ba. Na rantse da darajar karagata, idan mayaƙana suka fito gaba ɗayansu, babu ko shakka sai sun halaka ku, ko da ku kun kasance ku aljanu ne ba mutane ba. Ya kai wannan jarumi, hakika ba zan yarda na raba soyayyar da ke tsakaninka da mahaifinka ba, domin ya ceci rayuwata a lokacin da nake buƙatar na rayu. Dole ne yanzu na saka mahaifinka da irin alherin da ya mun. Lalle ina son ka rayu, ka kuma koma gare shi. Maza ka sare kaina, kuma ka je ka kama 'yar tawa ka tafi da ita. Babu wanda zai hana hakan face ni. Sa'ad da Sarki Bahal Fafos ya zo na zancensa, sai jarumi Nazmir ya yada takobin da ke hannunsa, wadda ta jike da jini. Idanunsa suka cika tab da kwalla, ya tsaya ya kasa cewa komai. A daidai wannan lokacin da aka ga ƙofar garin ta sake buɗewa karo na biyu, sai ga Gimbiya Luzayya bisa dokinta tare da ɗaruruwan dakaru mayaƙa suna masu take mata baya. Cikin sauri Sarki Bahal Fafos ya miƙe yana mai musu nuni da cewa kada kowa ya zo gare shi. Gaba ɗaya dakarun suka tsaya cak, suka yi curko-curko. Amma ita Gimbiya Luzayya ba ta tsaya ba, sai ta ci gaba da su kwano dokinta tana mai isowa inda mahaifin nata ke zaune. Ko da ta ƙara zo sai ta ce da shi, ya kai abba na, don me za ka dakatar da mayakanka? Kawai ka ba su su ƙarasa waɗannan tsirarin dakarun, sai musu rubdugu. Cikin yanayin damuwa sarki ya dubi Luzayya ya ce da ita, ba zan iya barin hakan ta faru ba, domin idan na yi ya zama kamar cin amana ne. Cikin tsananin mamaki Luzayya ta kalli sarki ta ce, me kake nufi da cin amana? Shin ka manta cewa waɗannan mutanen maƙiyanka ne? Sun zo ne fa akan su sare kanka kuma su tafi da ni can ƙasarsu. Ma sauraron mu nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muke karanto muku Matsatsibi littafi na ɗaya, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.